Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya, akan halin da ake ciki na wato taɓarɓarewar tsaro da wasu matsalolin, wanda hakan ya sa wato wasu manya-manyan ƙasar na shawartar wato shugaban Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, domin ya haƙura da mulkin Najeriya idan ya ƙarashe wannan wa'adin nasa. A gefe guda kuwa, batun wato tsagaita wuta wato tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine, wasu na ganin cewa wato Ukraine ya kamata wato ta baiwa wato ƙasar Rasha wato wasu yankunan domin wato tsagaita wuta. Sai dai wato suna ganin cewa hakan ba shi ne zai kawo wato wannan tsagaita wuta tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine ɗin ba. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Da ya ce watakil ƙasar ka iya haƙura da wasu yankunanta a matsayin yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha. Vitali Klitschko ya shaida BBC akwai takaici da rashin adalci a mataki irin wannan, to amma kuma hakan ka iya zama matakin wucin gadi da zai kawo ƙarshen yaƙin. Dama dai Amurka na son Ukraine ta amince ta bar wa Rasha yammacin ƙasar da ta mamaye, ita kuma ta tsagaita wuta da kawo ƙarshen yaƙin na shekaru 3. Sai dai kuma Mr. Klitschko ya ce 'yan ƙasar ba za su taɓa amincewa da mamayar har abada ba. Shugaba Donald Trump ya kafe kan yana matsawa Rasha lambar cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Ana sa ran dai wakilinsa na musamman Steve Witkoff zai tattauna da shugaba Putin a yau Juma'a kan shirin Amurkar na kawo ƙarshen yaƙin.
The American peace plan looks very much like a win for Russia.
Wakiliyar BBC ta ce shirin Amurka na zaman lafiyar tamkar nasara ce ga Rasha, kamar yadda aka kwarmata abin da ya kunsa. Rasha za ta mallaki yankuna a yammacin Ukraine da ta mamaye. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya shaida kafar yada labaran CBS ta Amurka cewa ana samun ci gaba a tattaunawar, amma kuma akwai batutuwa da dama da ba a daddale a kai ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga ƙasashen India da Pakistan su mai da wukar su kube daidai lokacin da tashin hankali ke karuwa kan kisan da wasu mahara suka yi wa masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir a farkon wannan makon. Pakistan mai ƙarfin makaman nukiliya dai ta fara martani bayan makwabciyarta ta ɗauki matakin korar jami'an diplomasiyarta daga Delhi da zarginta da taimaka 'yan ta'addar tsallako iyaka domin kai wannan hari. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashen biyu su sulhu domin zaman lafiya da kuma tabbatar da lamarin bai kasance ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojin Isra'ila sun amince da kisan ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza a watan da ya wuce bayan musanta hakan da suka yi tun da fari, wanda sojin suka yi wa ruwan makamai dai a Darul Bala ɗan Bulgaria ne, yayin da wasu biyar kuma suka jikkata. A wani har na daban kuma Khan Yunus, mata da gwamman ƙananan yara sun mutu wanda har ba a iya tantance su. Ga kuma abin da wani uba ke cewa. Ya ce lokacin da aka yi ruwan makaman, hankali na ya tashi da na ga gadon da ɗana yake kai ya tashi sama. Fiye da mako guda kuma kenan da Isra'ila ta hana shigar da kayan abinci da man fetur da magunguna zirin na Gaza. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Medecins Sans Frontières ta ce wani mahari sanye da kaki ya harbe ɗaya daga cikin ma'aikatanta a yammacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An kuma kashe wani ma'aikacin na MSF a lokacin da ƙungiyar da ke goyon bayan gwamnati suka yi taho gama da 'yan tawayen M23. Dukkan waɗanda lamarin ya ritsa da su dai ya faru ne a garin Masisi da ke arewacin yankin Kivu, wanda tashin hankali ya ƙaru tun bayan sake ƙaddamar da hare-hare da mayaƙan M23 suka yi a baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Aurata masu larurar gani sun yi kira ga hukumomin jihar Kaduna su taimaka a kwatarwa 'yarsu da ke musu jagora hakkinta bayan fyaɗen gayya da aka yi mata har ta kai ga tayi ciki.
To.
Samartaka suka zo za su aiko su ce gashi sun zo. Wani lokacin in sun aiko din ma mu hana ta ta fita, amma tun da mai son kayan ka ya fi ka hikima, to sai da ya suka samu daidai yadda suke so. Su 12 ne suke zuwa. Yanzu halin da ake ciki, ta haihu an samu namiji.
To sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken rahoton, amma yanzu bari mu faro rahotannin namu daga Ukraine. Magajin birnin Kiev ya zama babban ɗan siyasar Ukraine na farko da ya kalaman da ke nuna cewa ƙasar za ta sallama wani yanki nata daga cikin sharuɗan tsagaita wuta da Rasha. Vitali Klitschko ya ce matakin abu ne mai wahalar gaske kuma mai ƙona rai, to amma kuma zai iya zama hanyar cimma yarjejeniya game da makomar yaƙin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Amurka dai na neman Ukraine ta sallama wa Rasha wani yanki na gabashin ƙasar ta ne daga cikin matakan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma Mr. Klitschko ya ce jama'ar Ukraine ba za su taɓa amincewa da wannan mataki ba a matsayin yarjejeniyar har abada. A wata hira da BBC, Klitschko ya jaddada muhimmancin ci gaba da haɗin kai domin fuskantar Rasha.
President Trump try any way to stop this war, but
Ya ce shugaba Trump ya yi bakin ƙoƙarinsa domin kawo ƙarshen wannan yaƙin, amma akwai buƙatar kowa ya fahimci cewa Rasha tana amincewa ne da matakai masu tsauri kaɗai. Idan ka tsaya da ƙafarka, to za ta miƙa wuya, amma idan ka nuna kana da rauni, ba za ta ma kula da kai ba. Shi yasa ya kamata mu 'yan Ukraine da ƙasashen Turai da ma sauran na duniya mu tsaya da kafanmu. Mr. Klitschko dai ya ce yana da yaƙinin cewa sallamawa Rasha wani yanki na Ukraine ba zai taɓa zama hanyar kawo ƙarshen wannan yaƙi ba.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To daga yaƙin Rasha da Ukraine sai kuma siyasar Najeriya, inda tsohon mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin da suka shafi siyasa, Dr. Hakim Baba Ahmed, ya shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da kada ya nemi tsayawa takarar shugabancin ƙasar bayan cikar wa'adin mulkinsa na farko a shekarar 2027. Wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aikewa shugaba Tinubu, Dr. Baba Ahmed ɗin ya ce abin da ya fi dacewa shine shugaba Tinubu ya ja gefe ya baiwa matasa damar jan ragamar shugabancin Najeriya. A tattaunawarsu da Yusuf Tijjani, ya fara ne da bayyana abubuwan da ke kunshe cikin wasiƙar da ya aikewa shugaban Najeriya.
Da alƙiblan wannan gwamnatin da kuma ku yanda ni kuka ɗauke ni aka ajiye ni nan, ni ban yi ce ba a daidai ba. Ko na gaya muku ba ji za ku yi ba. Ƙasa kuma na ƙara taɓarɓarewa. A waje kuma ana gani ana cewa, "Oh, su Dr. Hakim da suna nan yanzu da sun ce a yi kaza," kuma da gaske ne. Amma kana cikin gwamnati baka sukan kuma gwamnati. Tunda ban samu dama an gaya maka ba, bari in baka shawarwari. Kana da matsaloli da yawa a gwamnatinka, na gani. Sannan na ce da mun zauna da kai da zan baka shawara ne guda ɗaya. Idan ka gama wannan shekara 4 da ka nemi 'yan Najeriya suka baka, kar ka sake neman shugaban ƙasa. Ku nemi 'ya'yanku da jikoki waɗanda a yanzu haka suna zaune an yi musu takunkumi saboda kwaɗayinku irinku irinku. Dattawa tsofaffi, kun ci jiya, kun ci shekaran jiya, kuna nan kuna cin yau. Kuma idan ka yi wannan abin ka tsaya ka gani, kowace jam'iyya za ta shiga taitayinta.
Amma kana jin dattawa 'yan siyasa za su yarda da kai ka ce musu su koma gefe kawai su ba matasa, duk da cewa suna da 'yanci a ƙarƙashin tsarin mulki su fito a yi da su?
Saboda sun riga sun saba, gani suke yi su ne jiya, su ne yau, kuma su ne gobe. Wanda daga tsohon shugaban kasa sai tsohon mai neman shugaban kasa sai tsohon gwamna.
Amma mai yiwuwa wasu ce kai kanka kana cikin mutanen da za a ce su suka ci shekaran jiya, suka ci jiya, suka ci yau, har an baka ma mukami baka ce ka tsufa ba.
Eh, saboda mukamin da aka bani ba na yaro ba ne. Ana neman wanda ya san yadda ake tafiyar da gwamnati. Ba cika baki nake ba. Tun ina shekara 20 da 32 ko 33 a nan jiha ta Kaduna, ina aji da ina rubutu da alli a hannuna, aka ɗauko ni daga Sokoto aka bani mukamin permanent secretary. Tun daga lokacin nan kuma babbar aikin gwamnati ba har sai 2009. Saboda haka wani ya ce nima ina cikin su, alhamdulillah, ni dai bai dame ni ba wallahi.
Amma ana tunanin Najeriya na da tarin matsaloli. Kai a tunaninka matashi zai iya riƙe ƙasar har ya iya magance matsalolinta?
Irin matsalolin da su Sardauna suka samu a Najeriya, saboda ma iya warware rikicin takunkumin da aka mana da gunjugulun da aka yi mana da cutarmu da ake, wallahi shi yasa aka kashe su.
Amma yanzu misali idan shugaba Tinubu ya biris bai ji wannan shawarar taka ba, kai a tunaninka me zai faru in yi takarar?
Ai na faɗa a cikin takardata, na ce yana iya ci zaɓe, amma ina ganin kamar samun nasara a wurin shi zai mishi wahala.
Dr. Hakim Baba Ahmed kenan, tsohon mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin da suka shafi siyasa. To, har yanzu muna kan batun siyasar, inda jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano ta ce ficewar da Sanata Kawu Sumaila ya yi daga jam'iyyar kamar ta yadda ƙwallon mangwaro ne domin ta huta da kuda. A ranar Laraba ne dai Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya sanar da sauya shiga daga NNPP zuwa APC. Shugaban jam'iyyar a jihar Kano, wato ta NNPP, Hashim Dungurawa, ya ce sun yi maraba da ficewar sanatar, kamar yadda ya shaidawa Awal Ahmad Janyau.
Alhamdulillah, mun yi ajiyar zuciya domin dama tuni muka sashi akan hanya, muna jira ya ƙara samun kashi bakin ƙofa mun aje, jira muke kawai ya fita. Allah ya taimake mu, yanzu da ya fita, yanzu jam'iyya ta zauna lafiya, za a ci gaba da gina jam'iyya in Allah ya yarda.
Amma ba shi kaɗai ake tunanin zai fice ba, kamar yadda kace dama kuna jira.
Mai aiki da abin da ya faru yake faruwa yanzu. Shi dai yanzu shi ne ya fita, kuma jam'iyyar NNPP cike muke da farin ciki da jin daɗi, domin Allah ya raba mu da alaƙaƙai, Allah ya raba mu da masu kinibibi da masu shige da fice a cikin jam'iyya suna cin amana fati. Na tabbatar sakamakon wannan fita da yi, in Allah ya da ƙarshen siyasar ya zo.
To amma baka ganin hasara ce tunda sanata ne?
A wannan samu ne. Ai da ka haifi mutumin da zai zo ya dinga tamar da hankali, ba gwara ka haifi wanda zaka dinga taimako ba, akalla ka san kana samun lada. Ai yana gwamnatin mu ka da su, kuma me mamaki, yanzu ma da ya shiga can din yana tunanin ya tsira ne, yanzu shi ma yana cikin gwamnati za mu karɓa, kuma Allah da wanda Allah ba.
Kana ganin wannan ba misali baraka ba ce a jam'iyyar ta NNPP, an fara ficewa kuma ana kan hanyar ficewa?
Mun auna mun gani a sikeli na dimokuraɗiyya lalura ce.
To amma akwai sanarwa da ya baku lokacin da zai fice, kila akwai dama ta ku zauna da shi koko ya abun yake?
Eh, wani zama ni kai fa na ce maka mu ka yi bakin sauro ya fita. Ya tsaya yana gardama, yanzu Allah ya taimake mu ya fita, to me matsala? Kuma in Allah da za ku gani, domin daga fitarsa mutane yanzu da suka ce sun dawo tsarin sun rabu da shi ai suna da yawa. Kuma yanzu daga fitarsa, kafin ma ya fita, mutane suka shigo tsarin. Ai mu alhamdulillah, shi tsarin sa a ce ya fi kowa katon gida, ya fi kowa katuwar mota, ya fi kowa babban riga. Saboda haka mu ya sha bamban da tsarin mu da tarbiyyar mu ta Kwankwasiya.
To yanzu ya kake ganin yadda za ku ɗinke barakar NNPP, misali tun daga wasu sun fara ficewa, musamman sanata?
Dama ba ai ba fice ba, shi dama nan fa dakatacce ne. Bai da daraja a jam'iyyar nan, bai da wurin zama a jam'iyyar nan, jam'iyyar nan ba ta da shi ba. Saboda haka ta ce masa dama mun dakatar da shi. Ka gane?
Eh, amma akwai wasu 'yan majalisar ma da kuka dakatar, kila su ma suna hanyar ficewar.
To ai wannan kuma duk gaggawa mai kashu kana ai rashin haƙuri ne ko?
To wanda hakan ke nuna cewa akwai kamar baraka a jam'iyyar ta NNPP.
Babu wata baraka, da baraka ai ba za mu dakatar da su ba. Ai waraka ce mu muka samu da muka fidda su.
Hashim Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe wato 7 ne saura kusan minti 18 a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi.
To ma sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na wannan lokaci. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.